Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Ya ibada kuma mutane, ya kuma zaman guri guda. Ubangiji Allah ya kama na ƙarshen wannan annoban. Allah kuma ya tsare mu, ya kuma karɓi ibadunmu, ya ba mu lada. Bai niyyar yin magana ba, amma yau na ga tashin hankali. Na ga tashin hankalin da ban taɓa ganin irinsa ba. Ta ya za a ce a rayuwa, abubuwan ma da zan faɗa ma ni ban san iya adadinsu ba. Na farko, ya mun bi umarnin Allah da manzon, saboda mu Allah ya umarce mu ce duk inda shugabanni suke mu bi su da abin da suka faɗa mana. An ce mu zauna a gida, mun zauna a gida. An cire ranaku a cikin mako da za a dinga fita, kawai masu asibiti, masu magunguna da masu abinci su fita. Ta ya muke da tabbacin cewa wa'inda suke fita siyan abincin nan ko masu sai da abincin nan ba su dauke da wannan cutar? Ta ya kuma muke da tabbacin cewa wanda za su je su sai magunguna masu lafiya ne, ba masu dauke da wannan cutan ba? Sannan an sa dokan cewa kowane dan adam sai ya sa mask a bakinsa. Akwai abu biyu a bangaren mask din nan, ko abu uku. Na farko, mask din nan wani lokaci wani wanda ya datti ake zubarwa, ake wankewa, ake ƙara saidawa mutane. Na biyu, wani in ya sa mask a fuskan shi, numfashinsa ɗaukewa yake. Ina ɗaya daga cikin wa'inda in suka sa mask a rayuwa numfashi na ɗaukewa yake, saboda ina da laluran da ba sai na fito na gaya muku ba. In na sa mask numfashi na ɗaukewa yake, so ba zan iya sa ba. A ce wai wanda ya bai sa mask ba ya fita, za a kama shi sai ya biya 5000. In kana cikin mota sai ka biya 10,000, za a ci ka tara. Za ka ji da yunwan da kake dauke da shi ne, ko za ka ji da biyan kuɗin rashin sa mask ne? Wani ma bai da 500 ɗin da zai sai wannan mask ɗin. Although na ji an ce akwai na 150, akwai na 100 naira. Wallahi wani bai da naira 100 da zai sai wannan mask ɗin, kuma fitan ya kama shi. Ni dai to me, a nawa hankalin fa kenan, ko in ce a nawa rashin hankalin, fitan da ake yi a mako so biyu, ni to me is not that necessary. What is necessary is shine a ce zaman da za a yi, a yi ta zama ne na dindindin, wanda gwamnati tana da me tana da, I don't know how to, gwamnati tana da kuɗin da za ta iya ɗaukar responsibility ɗin state ɗinta da local government ɗin da suke under state ɗin da nata. In ban da in ba in aka cire governor, akwai mataimakin governor, akwai yan majalisar tarayya, akwai yan majalisar me state, under state, akwai under federal, ga sanatoci nan. Duk wannan contribution din da za su hada na taimakon abinci, wallahi za su ciyar da talaka har Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da masifa. In aka cire bangaren gwamnati, akwai manya-manyan 'yan kasuwa da masu kuɗi wanda muke da su a state wanda za su iya taimakawa talaka wanda za a zauna a gida. Amma batun a ce a mako an fita so biyu na, baka san da wa zaka je kai cuɗanya ba, baka san me zaka je ka ɗauko wa kanka bala'i ba. An killace talaka a gida, an hana shi fita. An killace mai kuɗi a gida, an hana shi fita. To dan girman Allah, ya kuke so mi da rayuwar mu? Sannan mugunta ya kai mugunta. Masu cutar sun san suna ɗauke da cutar, kuma sai su kama su tafi asibitin da ba bai kamata ma su je in suna ɗauke da wannan cutar ba. Yanzu akwai asibitin da suka je suka shiga da wannan cutar, yanzu an rufe asibitin da marasa lafiya a cikin su, an kori kowa, an ce tafi gida da laluran shi. Fi sabilillahi, ina za mu kai son zuciyarmu? Ina za mu kai son zuciyarmu da bala'in da muke ciki a ƙasar mu? Ya kamata mutane mu duba mu hankalta. Wallahi if I have money, in ina da kuɗi, if I have 100,000, wallahi wallahi 10,000 nake kashewa kaina, 100,000 I do it for the other people da ba su da shi. Ina yi ma wa'inda ba su da shi a rayuwa. Amma wani yana kyashin, yana da millions of naira, yana kyashin ya dauka ya ba ma wani wanda bai da shi. Me amfani wannan duniyar da muke ciki? Shi fa Allah fa ba ya baka kuɗi bane wai dan ka ci da kanka, ka yi ma kanka abubuwa dan kankin kanka fa. Ya baka ne saboda wasu su samu ta gurinka, ba wai ya baka dan wani abu bane. Fi sabilillahi, eh, ta ya za a ce haka a rayuwa? Fi sabilillahi, wannan ai ba rayuwa bane. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu taimaka ma ƴan uwanmu. In muka taimaka musu, su ma shi ma Allah zai taimake mu. Me yasa muke gode masa ya ƙara mana? In yau da a ce baya mana, to wa zai mana? Fi sabilillah, sai mu tuna cewa shi ya bamu. In kuma ya bamu yau muka bayar, wallahi gobe shi zai ƙara mana. Amma muna ƙyashi da bakin ciki mu ba mu dan uwanmu abinda mu muke da shi. Akan wani dalili? Ni dai dan Allah ina kira ga gwamnati. Ni dai na san cewa ban kai ba kuma ban isa ba, amma ni dai dan Allah, da wannan fita da ake yi na mako mako a mako so biyu, wallahi gwanda an bar mu mun zauna a gidanmu gaba daya. Amma a taimaka wa talakawan da ba su da shi abinci, a taimaka ma talakawan da ba su da shi abinci, saboda yawan an ce an fita a mako so biyu.
An je baka san da wa za ka yi cuɗanya a kasuwan ba. Wallahi akwai wanda suna ɗauke da wannan lalura, sun ƙi su bayyana kansu, kuma suna tare da mutane, suna cuɗayya da mutane. Sai in abin ya kai ga sun kusan halaka ne ake ɗaukan su a fitar da su, aje a kai su asibiti. Kuma an tashi ba za a nemi waɗanda ya kamata su zo su ɗauke su ba, wasu a ɗauke su a kai su wani asibiti, asibitin da wasu suke jinya inda bai kamata su je ba. Wannan ai mugunta ne da son rai da son zuciya. Me amfanin wannan abin? Sannan akwai wani bawan Allah wanda Allah ya riga ya tsine masa, ya ɗaiɗaita aniyansa, ya riga ya la'ance sa tun daga duniya, ya dinga ganin bala'i har zuwa makwancinsa na wutar jahannama wanda zai dawwama kalidi na fiya abadan. Ni na ji record ɗin maganarsa da aka yi da shi, ana masa tambayoyi, wai ana tambayin shi, wai har yana cewa wai ba Allah yake halittan bawa ba. Wai uwar da ta ɗauki cikin ka, wai ita ta haife ka a cikin ka. To ta gidan uwar wa uwar da ta ɗauki cikin ka ta haife ka in ba da ikon Ubangiji ba? Yana maganan babu wuta, babu aljanna, babu aljani, babu dodo, babu meye, babu meye, babu meye, haka yake lissafa, babu wuta, babu aljanna. Wai shi Mubarak Bala. Akan wani dalili ma har a tsaya ana shari'a akan irin wa'innan mutanen? Ai wa'innan mutanen ba su cancanci shari'a ba, sun cancanci kawai sun aikata abu, ga hukunci daidai da abin da suka aikata, kawai a ɗauki hukunci a kansu. Amma batun a tsaya wai ana ɗaukan wai wani wai shari'a, wai har wasu wai a samu wa'inda suke kare su, wa iyaz billahi, wa iyaz billahi, wa iyaz billahi, wa iyaz billahi, har a ce wai wasu suna kare su. Ina kuke ne masoya manzon Allah? Ina kuke ne masu shauƙi a cikin Annabi Muhammadu? Ina wanda suka narke a cikin manzon Allah? A ce yau an taɓa masoyinku, abun alfaharinku, wanda Allah yake ji da shi, wanda za a taru domin kallon sa ranar tashin alkiyama, har wani ya zo ya masa ɓatanci, wai ku tsaya wai kun yi shiru ku kasa magana. Mubarak Bala ya cancanci asara kansa, bai cancanci ya rayuwa a cikin al'umman Annabi Muhammadu ba, har a ce wai an tsaya ana shari'a a kansa. Wannan bai cancanci rayuwa ba wallahi. Ya cancanci je ya karasa rayuwarsa a wutar jahannama ne wallahi. Malamai sun fito suna magana, har yanzu akwai malaman da ban ji sun fito sun yi magana ba. Me amfanin ku? Amfanin ku dama an yi abin da ba daidai ba, ku ce ƙala rasulu, ƙala, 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 amma kun yi shiru. Ina hukuncin da manzon Allah ya ce ƙala ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza akan abin da aka ce wane yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza? Sai ku shiru, sai ku shiru. Ina za mu kai wannan duniyan? Ina za mu kai wannan duniyan? Allah, mun roƙe ka darajar wannan watan, alfarman wannan watan. Allah, dan darajar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan kamewar bakin manzon Allah a irin wannan watan, ya Ubangiji, ka dube mu, ka dubi lamarin mu, ka kawo mana ƙarshen duk wani bala'i da masifa. Allah, ka ɗauke mana duk wani damuwa da kunci da bakin ciki a cikin rayuwar mu na duniya. Allah, ka kawo ƙarshen wannan coronavirus din. Allah, ka kawo wannan ƙarshen COVID-19 din. Allah, ka kawo ƙarshen duk wani bala'i da masifa a cikin duniyar nan, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati, dan mutuncin manzon Allah, ku taimaka wa talaka, ku ji tausayin talaka. Ku ji tausayin talaka, ku taimaka musu alfarman manzon Allah. Saboda talaka na cikin halin ha'ula'i, ba cin yau ba na gobe. Wani ma an ka gan shi, wallahi wallahi sai ka zubar mishi da hawaye bayan ka bashi. Nawa aka tara? Nawa aka tara? A taimaka wa bayin Allah, a taimaka wa bayin Allah. Kar ka ga an baka ka cinye. Wallahi in babu duniya akwai kiyama. In babu duniya akwai kiyama. Zaka je inda babu wanda zai cece ka sai rayuwarka da abin da ka aikata. Wannan duniyan ina za ki kai mu? Ina za ki kai mu wannan duniyan? Yau ni na ga mugunta kiri-kiri. Kana ɗauke da coronavirus? A kira NDC menene ko NCDC ne? A kira su ba a kira su ba? A kira wata majiya mai ƙarfi wanda take ɗauke da matsalolin abubuwan coronavirus ba a kira ba? Wai ku ɗauki kanku ku kai asibiti, asibitin da al'umma ke kwance suke jinya akan laluran su wanda bai shafi wannan abun ba, ku je yanzu kun je an sallamo mutane a asibiti. Allah ya isa wallahi. Wallahi Allah isa, saboda mahaifiyana tana kwance a asibitin nan, kuka je aka sallamo ta ba tare da ta samu lafiya ba, saboda ku kuna ɗauke da laluran kuma kuka je asibitin. Wallahi Allah ya isa, ba za mu yafe ba. Da duk sauran bayan Allah da suke kwance a asibitin, kuka je kuka sa aka sallame su da lalura, da wanda suka haihu yanzu yanzu suka haihu a asibitin nan kusa an sallame su. Wallahi Allah sai ya saka mu bayan Allah. Wallahi Allah sai ya saka mu bayan Allah, saboda kusa kuna ɗauke da laluran, kuma ga abin da gwamnati ta faɗa akan wannan laluran, ga nambobin wayan da suka ba da, amma sai ku tafi asibitin da bai cancanta ku je ba. Wallahi Allah sai ya saka mu bayan Allah.
Wallahi Allah sai ya saka musu bita Annabi Muhammadu.
Tallafin na matar shugaban kasa da ake kira da Future Assured da aka ba wa wasu daga cikin al'ummar jihar Kano na da nufin rage raɗaɗi a tsakanin masu ƙananan ƙarfi, musamman a wannan lokaci da ake hana zirga-zirga a jihar Kano. Shugabar shirin da ke nan Kano, Zainab Dambazau, ita ta rarraba kayayyakin a madadin matar shugaban ƙasa.
Mun zo ne a ƙarƙashin ita mai girma matan shugaban ƙasa, Mrs. Aisha Buhari, saboda ta kawo tallafi wa wasu sassa na ma'aikata. Mai girma matan shugaban ƙasa tana kiran ga mutane, in an ce a zauna a gida, a zauna a gida, because shine wannan abin da zai taimaka mana wurin daƙile wannan cuta.
Ma'aikatan kula da zirga-zirgar ababen hawa wato Karota da na hukumar Hisba tare da 'yan shirin fina-finan Hausa wato Kannywood su ne kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana.
Mun tabbatar nasarorin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ya danganta ga ainihin gudunmawa da take bayarwa ga ci gaban ƙasa da tallafi da makamantansu. Mun gode ƙwarai da gaske.
Ya kamata shugabannin duniya su koyi da wannan baiwar Allah, namiji ko mace, a ce bayan Allah su shiga cikin halin kakanikayi kuma babu kamar abinci. Yanzu wannan mu a wurinmu ya fi ta ɗauki kuɗi ta ba mu.
Ɗaruruwan buhuhunan shinkafa da katan-katan na tumatirin gwangwani da buhunan sukari da jarkokin man gyaɗa su ne abubuwan da aka rarraba. Elizabeth Lamido, labaran.